Za ku saurari ci gaban karatun littafin Ashifa daga bakin Asaidi Malam Babangida La Uzra Illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. A yi saurare lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Yau ma kamar kullum godiyarmu ba za ta gushe ba zuwa ga Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ya ba mu aron rayuwa. Yau ga mu a rana ta uku cikin wannan babban wata mai albarka, wata na Ramadan, inda a cikin shi ne muke haɗuwa a wannan guri don karatu na wannan littafi mai girma mai tarin daraja wanda ake kira da Ashifa'u bi ta'rif huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na wannan babban malami muhaddisi mutafannini Al-Hafiz Abul Fadl Iyad, wanda ya fi shahara amin da Alqadi Iyad. Alhamdulillah, kamar kullum muke ƙara roƙon Allah ya riƙa mana cikin wannan babban aiki. Karanta abu wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da yake buƙatar nutsuwa da kuma raja'i ga Allah, sai Allah ya yassare. Ba za ka iya ba, magana akan manzon Allah ba wasa bace, sai an nutsu an yi a hankali, kuma ana roƙon Allah ya riƙa har a samu a cin magaci. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وفي حديث آخر.
وفي حديث آخر, a cikin wani hadisin kuma bayan wancan hadisi da ya kawo na yanda Allah subhanahu wata'ala a cikin Attaura ya dinga sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine zai ƙara kawo wani hadisin, ya ce wa fi hadisin akara, a wani hadisi kuma bayan ya kawo hadisin Abdullahi bin Amr bin al-Asi, wanda mun ji irin yadda Allah ya dinga sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura, to gashi zai ƙara kawo mana wani hadisi mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a cikin Attaura. Na'am.
أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفته في التوراة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin siffarsa ta cikin Attaura. Kaji wani mukami, wannan sahabbai sun more malam. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake ba su labari yadda yake, yadda Allah ya siffanta shi a cikin Attaura. Da kansa. Ka san ba muƙami da ya kai yau a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai gaya ma kansa da kansa. Subhanallahi. To ai kowa iya abin da Allah ya haska mishi yake faɗi. Wata rana annabi ya kalli Umaru ya ce, ya Umaru, a tadiri man ana? Wai ku Umar ka san waye ni? Umaru ka san ni wane ne? Malam annabi ba wasa ba ne. Idan isar shi ai kamar Allah ne. In Allah ilahiyar ta motsa, Allantakar ta motsa, ya kalli gabas, ya kalli yamma, kudu, arewa, ya ga duk wannan mulkin nashi ne, sai ce a ilahun Allah, akwai wani Allah bayan ni? Yanzu idan na ga dama in ce a yi ta yin rana ba za a yi dare ba har a tashi alkiyama, a ilahun ma'alla, akwai wani Allah da zai ce ba haka za a yi ba? Idan na ga dama na ce kuma dare za a yi ta yi, gari ba zai waye ba, Shin akwai wani Allah da zai ce ba haka za a yi ba? Babu. Ba wani Allah wanda zai ce ba haka za a yi ba. Babu. Don haka Ubangiji can yake cewa law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Da a ce a wannan saman akwai Allah, a wannan ƙasan ma akwai Allah, to lafasadata, da duka babu saman babu ƙasan, sai a yi tawatsi. Lokacin da Allahn sama zai yi ruwa, Allahn ƙasa sai ya ce a'a, ban shirya ba, ka a jiƙa min gari, ba za a yi ba, mulki na ne nan, area ta ce. Lokacin da Allahn sama kuma Allahn ƙasa za a kunna wuta, hayaƙi ya tashi sama, Allahn sama zai ce a'a, ka a ɓata min gari. Eh, dole Allah ɗaya ne, in ba Allah ɗaya ba ba zai yiwu ba. Shi yasa duk wanda zai ce akwai wani Allah bayan Allah ba shi da hankali. Inda akwai wani Allah ai da ba a zauna lafiya ba. Allah ɗaya ne, shi yasa ake zaune lafiya. Shi yake juye da ikon komai, ya baka lafiya ya hana wani, ya baka kuɗi ya hana wani. Eh, ba wanda zaka kai wa ƙara. Haka ya ga dama, haka ya so, kuma dole haka ce za ta kasance. Eh, shi yasa malam in annabi yana faɗan kanshi, sai ka ji daɗi, ka ce yau ga masu abun faɗa abu. Shi yasa annabi da kansa ya ce inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne, ni daban Allah ya yi ni, sallallahu alaihi wasallam. To gashi da kansa yake ba da labarin sifarsa a cikin Attaura, sallallahu alaihi wasallam. Me ya ce?
عبدي أحمد المختار.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, ka ji wani magana. To yanzu ina Annabi Musa? Yanzu ina Annabi Musa, ina maganarsa? Ga Allah yana magana, ga annabi Allah yana magana akan manzon Allah a cikin littafin Annabi Musa, amma Allah yana cewa abdi, abdi zai ba da labari, zai ba da labari. Kun ga bawa na, ana jiran aji jawabin wane ne, sai ce Ahmadul Mukhtar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana ba ta wasa ba ce a Taura fa. To yanzu Annabi Musa bawan waye? Bawan Allah ne. Amma wata miza ce, wani bambanci Allah yake so a gane na yadda yake ɗaukar Annabi Muhammadu. Da cewa yayi Ahmadul Mukhtar abdi, Ahmadu, wannan Ahmadu ɗin wanda ya fi kowa iya gode wa Allah da iya yaban Allah, al-Mukhtaru abun zaɓin nan, abdi shine bawana. To mu ma sai mu tunanin shiga cikin wannan rigar. Amma nan Allah ya fitar da kowa daga ajin, ya ce wannan ajin na manzon Allah ne. Shi yasa ya fara cewa bai ce ibaduna ba, sai ya ce abdi, bawa na kuke so in baku labari, ya ce Ahmadul Mukhtar. Wannan ku je ku yi nazarin wannan maganar a Taura fa, a Taura. Shi yasa Shehu Ibrahim, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa fama waladar rahman fa huwa ubaiduhu. Anan ne jama'a suka ta kai kawo, wanda larabcinsu na hand out ne. Haka malai ya taɓa faɗa ko ce larabcinsu na hand out ne. To in ba larabcin hand out ba, ya ce fa hawa ubaiduhu, wai ya yi tasgiri ga annabi. Ba san larabci ba. Shi tasgiri yana zuwa da riga uku. Akwai tasgiri litta'azim, akwai tasgirin da ake don girmamawa, akwai tasgiri kuma wanda ake don kaskantawa, akwai tasgirin da ake kuma litta haƙiri, don a wulaƙanta ka sai a yi ma tasgiri. To wannan tasgirin da Shehu ya yi a nan gurin litta azimu ne, yana so ya nuna maka yanzu ajin da yake yaban manzan Allah shi kaɗai ne a ciki.
Shi kadai ne a ciki. Saboda me zai baka amsa da ya wuce can gaba ya ce Muhammadu zakal abdu. Wancan Ubaidu din da na ce to ga abin da nake nufi, abdu nake nufi. Eh, abdu nake nufi. Yana so ya gaya maka idan annaba Abdullahi ne litta haƙiri don a wulaƙanta ka sai a yi ma tasgiri. To wannan tasgirin da Shehu yayi a nan gurin litta azimu ne, yana so ya nuna maka yanzu ajin da yake yaban manzan Allah shi kadai ne a ciki, shi kadai ne a ciki. Saboda me zai baka amsa da ya wuce can gaba ya ce Muhammadu zakal abdu. Wancan Ubaidu din da na ce to ga abin da nake nufi, abdu nake nufi. Eh, abdu nake nufi. Yana so ya gaya maka idan annaba Abdullahi ne to waye zai ƙara zama kuma Abdullahi? Eh, a gaban Allah yake magana, muƙamin annaba a gaban Allah yake magana, yanda annabi yake ɗaukar kansa gaban Allah yake magana. Ai Allah shi yake cewa ɗagu ka isa a gaban Allah kuma sai dinga kankan da kansa sallallahu alaihi wasallama. Allah shi yake cewa ɗagu, ai ka kai matsayinka ya kai. Eh, to shine abin da yake nufi. To shine yake faɗa Abdi Ahmadul Mukhtar. Zaka ji Allah duk inda zai kira annabi da bawansa sai ya raba shi da kansa dan a gane. Yace subhanallazi asra bi abdihi, kaga bi abdihi ya ce laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allati barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da idansa da kunnansa yana ji yana gani akai Isra'i, ba mafarki ba ne kamar yadda wasu ke ɗauka, ba haka ba ne. Na'am. Amin.
مولده بمكة ومهاجر بالمدينة.
Wa mahajaruhu bil Madinati, ya ce mauliduhu bi Makkata, an haifi manzon Allah a garin Makka, ai wajen haihuwarsa garin Makka ne. Ga Allah yana ba da labari annabi za a haife shi a garin Makka, sannan inda zai yi hijira kuma garin Madina ne.
أو قال طيبة.
Ɗaibata, au ƙala, ko kuma ya ce ɗaibata, ma'ana bil Madinata, ko ka ce ɗaibata, shi ɗaibata ɗaibatul muqtari ko garin nan ta annabi wanda Yusuf Labahani ya ɗauki sunan gaba ɗaya ma ya yi littafi da shi, ya ce ɗaibatul garra, ɗaiba ta annabi mai haske. Akwai ɗayyiba, duk sunan Madina ne. Akwai ɗaibatu, sunan Madina ne. Akwai Yasrib, sunan Madina ne. Akwai Darul Hijrati, sunan Madina ne. Akwai Darul Amni, sunan Madina ne. Akwai Darul Salami, sunan Madina ne. Tana da sunaye akalla guda 100 Madina. Duk kasantuwar manzon Allah ne a ciki. Da Yasriba ce, gari ne garin yashi, garin da ake talauci, amma da sa'adullahi arzikin Allah ya yi tajalli a garin, sai kuma arziki ya buɗe, sai ta zama Madinatu birni. Kai ba sai an ce ma birni ba ne garin. Malam, ko hotel ɗinsu da ya kewaye harami ba za ka ga hotel ɗin da ya fi wani tsayi ba, saboda birni sai aka jera shi. Hotel ɗin dai da ya kewaye harami dukkansu ɗaya, ko da yar tazara ba za ka gane ba, an kewaye shi malam. Sannan cikin ƙwaryen masallacin ba bene, sai dai gefe, sai a yi bene na sama inda za a hau, amma dai ba bene a cikin masallacin Annabi wanda za a ce an hau saman annabi shi kuma yana ƙasa. A'a. Eh malam, kayan ka kala ɗaya kai ta burgima da su, wallahi ba za su yi datti ba, ba za su yi datti ba. Jallabiya ka kai ta burgima da ita, ba za a ce ta yi datti ba, saboda birni. Ka zubar da wani abu a take za ka zubar da abin, suna kallo kana zubarwa, kuma ba za su ce ma me yasa ka zubar ba, kawai za su zo su share. Har daɗi suke ji suna hidima a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أمته الحمادون لله على كل حال.
Ummatuhu, al'ummar manzon Allah, hammaduna, masu godiya ne ga Allah ala kulle halin, a ko wani hali, a duk halin da suka tsinci kansu suna godiya ga Allah. Ta inda ake gane al'ummar manzon Allah, ana gane su ne ta yadda suke gode wa Allah. Kar ka zamo mai kai karar Allah a kullum, a koda yaushe ka dinga kai karar Ubangiji, kana ganin kamar kai Allah baya son ka. To ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne.
Al'ummar annabi ana gane ta ne kasance wasu hammaduna, shi Muhammadu, mu kuma hammaduna. Shi Ahmadu, mu hammaduna, shi Hamidu, mu hammaduna. Shine Shehu Ibrahim ko yake faɗa a diwanin shi, yake cewa wa yakfi ka madahan zatuhu wa sifatuhu. Yace yakfi ka madahan, ya ishe ka yabo, zatuhu ka kalli zatin annabi, wa sifatuhu ka kalli sifofin annabi. Yace Muhammadu fi'lul hamdi. Wai waye wannan? Sai ya ce fi'lul hamdi shine fi'ilin nan na hamdu. Me fi'ilul hamdi? Shine Ahmadu ala wazni af'alu. Fi'ilul hamdi me masdarin? Shine hamdu din. Hamdu shine masdarin. Kaga fi'ilul hamdi ai min hamdi ne Ahmadu, haka ya faɗa. Ina fata an gane. Shi yasa kaga Muhammadu idan ka koma zaka ga mubalaga ce ta Hammadu, Hammad, Muhammadu, Hammadu, Hamdu, Hamidu, sai zama Ahmadu. Shine in ka koma ka kalla Allahu, Allahu mafa'ulin shi zai zama ma'aluhu, ma'aluhu ai ilaha ne, ilaha sai ya koma ilahu saboda haɗuwar wannan lamin ɗin mai ɗauri da kisra, sai nauyi ya samu sikilu akan harshe. To sai aka canza shi sai ya zama ilahu. Shi kuma ilahu yana da jam'i, jam'in ilahu shine alihatu, alihatu. Shi yasa Allah da ya tashi ce a ilahum ma'allah, akwai wani Allah. Kaga ashe ilahu yana ɗaukar jam'i alihatu. To sai ya koma Allahu, Allahu kuma baya ɗaukar jam'i, ai al-ma'budu, ma'budu ai ma'aluhu. To shine Muhammadu ai Mahamudu. Ina fata an gane. Muhammadu Mahamudu ko kamar maganar da na yi ta kitabu. Kaga kitabu fi'ili ne na fi'alu, wazani ne na fi'alu, libasu fi'alu, amma menene kuma maf'ulu ne. Kitabu ai maktubu, libasu ai malbusu, abin da ake sakawa. Ina fata an gane. To wannan shine ma'ana garinsa garin Makka ne, zai hijira zuwa Madina, kuma al'ummarsa su ne hammaduna, masu gode wa Allah a kowane hali, da halin da suka tsinci kansu. Gashi nan sai godiyar Allah muke yi, da muka gode wa Allah ga abubuwa nan sai sauƙi suke yi. Alhamdulillah, wannan watan sai dai a ce babu kuɗi, amma abinci kan akwai abinci, sai dai a ce ba kuɗin siya, ko komai ya sauko. Za ka ga almajirai ma alhamdulillah, duk halin da aka shiga wancan shekarar bana babu, saboda an gode wa Allah, an yadda komai daga Allah yake, da aka yi haƙuri ga buɗi nan yana zuwa. Daman haka yake, inna ma'al usri yusra, shi tsanani tare yake da sauƙi. Allah ya tallafa mana saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Na'am.
وقال تعالى:
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa:
الذين يتبعون الرسول النبي
الأمي الذين يجدونه مكتوبا عندهم بالتوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهون عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الكبائس ويضع عنهم إصرارهم وأغلال التي والأغلال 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 التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Shi yasa ya ce ayatayn din, shi bai kawo ayar ba sai dan datse ko nan na ƙarasa maka ayan ne. Ɗaya aya kuma shine qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a ko allazina lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Fa aminu billahi, ya ce wa rasulihi nabiyal ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattaba'u la'allakum tahtaduna. Haka yake. Na'am.
وقد قال تعالى:
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa:
وبما رحمة من الله لنت لهم.
Wa bima rahmatin min Allah, ai da rahaman nan ta Allah ne, linta lahum, kake sauƙaƙa musu, ka zama mai sauƙi gare su ya Rasulullahi. Kasancewar ka rahamar Allah ne ka zama mai sauƙi a gare su. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Allazina, ba mu fassara wancan ba ai, allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi, waɗanda allazina yattabi'una su ne waɗanda suke bin ar-rasula, wannan annabin jakada na Allah, al-ummi, wanda yake bai rubutu bai karatu. Eh, ba bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, haka fassarar take ba, baya yi, in zai yi ba wanda ya kai shi iyawa, sallallahu alaihi wa sallama. Eh, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat, wanda suka same shi maktub, abun rubutawa a cikin littafin su, har a cikin at-taura akwai manzon Allah. Shine yadda muka kawo yanzu ɗin nan, aka ji manzon Allah tsububu a cikin at-taura sallallahu alaihi wa sallama. Wal injili, kuma akwai shi a cikin al-injila ma. Ya amuruhum bil ma'rufi, yana umarta su da kyakkyawa, wa yanhahum anil munkari, yana hana su munkari, abin ki, duk abin da Allah baya so yana hani a gare shi. Wa yahillu lahum at-tayyibatu, yana halatta musu duk wani abu mai kyau. Wa yuhrimu alaihimul kaba'is, duk wani abu mara kyau kuma annabi sai ya haramta musu, ya ce wannan ba kyau. Wa yadau anhum israrahum wa aglal allati kanat alaihim fallazina amanu, zuwa ƙarshe sai yake cewa menene?
نعم. قال السمرقندي.
Qala Samarqandiyu, Samarqandi ya fada.
ذكرهم الله تعالى ذكرهم الله تعالى منته أنه جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما بالمؤمنين رؤوفا لين الجانب.
Zakkara. Ma'an da ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum ko washawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Da Allah ya faɗa haka ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, ya Rasulullahi, ai da rahamar Allah ne ka zamo mai sauƙi a gare su, mai laushi. Walau kunta fazzan galizal qalbi, yanzu da ka zamo fazzan, mai mummunar ɗabi'a, galizan, sallallahu alaihi wasallam, mai tsauri, mai tsaurarawa, ko a cikin magana ya zama kana tsaurarawa, ya Rasulullahi, lam fazu min haulika, da duk sun watse daga gefenka, da ba za ka samu kowa a kusa da kai ba. Eh, sai Allah ya ce fa'afu anhum, kai musu afuwa ya Rasulullahi, wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafarar Allah, wa shawiruhum fil amri, in abu ya taso ma ka nemi shawararsu. Eh, ka nemi shawararsu ya Rasulullahi. Fa idza azamta, lokacin da ka himmatu, to fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro gare shi. Wannan ayar cike take da abubuwa da yawa wanda suke nuna girma da buwayar manzon Allah da yadda Allah yake son annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ake da sahabbai, abin da suka yi, Allah yake rarrashin annabi ce ya haƙuri, kai fa al'umma ne suke baka haƙuri, shi kuma Allah shi yake ba manzon Allah haƙuri. Ka yi haƙuri, inda ba haka kake ba da duk ba za ka same su ma kusa da kai ba. Ai kasancewa haka haka shi ya tara su a wannan guri. Ashe ko da Allah ne ya aiko ka, ko da aikin Allah kake, ana buƙatar kyakkyawar ɗabi'a. Wannan ayar abin da take nuna kenan. Wanda suke da awayen suke zage-zage, kaga mutum akan mambarin annabi da sunan soyayyar annabi yana ɗora ashar, yana zagi, kuma wa yake zaga? In ka je ka dawo sai kaga masoyin manzon Allah yake zaga. Al'ummar annabi in ka ce su daina sai su ce ai aiki suke, aikin Allah suke. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. In ka ce ku daina barna sai su ce ai mu ne muke yin gyara. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ai su ne suke barna, ba sani ba ne. Su ne suke barna, ɓata ƙasa suke, barna suke.
To ina addini ya haɗu da zagi? Ashe ko aikin Allah za ka yi, ana so ka zamo mai kyakkyawar ɗabi'a. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kyakkyawan kira. Ba yanda za a yi ka zo ka ɗuɗɗura wa mutum ashar kuma ka ce so kake dawo abin da kake so ya fahimce ka, ba zai fahimce ka ba. Kai mai kyakkyawar ɗabi'a. In kai mai kyakkyawar ɗabi'a, to sai ka samu riba, kai nasara akan shi. Ta haka annabi ya rinjaye akan halitta. Yanzu misali, yanzu a ce kai nazari a karmakalla, ka kalla a ce maka duk wannan duniya waye mutum irin Annabi Muhammadu? A shekarar nan 13, shekara 13 ya zo ya ɗauki ƙwaƙwale na wasu mutane hakimai masu fasaha, ya ƙwace zukatansu baki ɗaya suka dawo hannunsa. Da Allah, wannan abu ne na wasa? Nan unguwar kawai ya kasai a ce kawai so ake ka zo an baka shekara 50 kai ta da'awa, so ake duk 'yan unguwar su dawo hanyarka. Ka kirkiri da'awa kawai ka ce a ce so ake su dawo bin inda kake, shekara 50 zai yi? Tuni ba su ci. Ai tuni sun zane ka sun kora ka. To ku auna wannan. Amma annabi ya zo ɗan cikinsu, yana tare da su, bai je wani garin ya koyo ba, bai fita ba, yana tare da su. Amma ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi, kuma ya yi nasara. Ya yi nasara da cewa Allah ne ya aiko shi, sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙwace zukatansu. Kai za ka ce da yaƙi ne kawai? Ai ba da yaƙi ba ne, ba yaƙi ba ne kawai, kyakkyawar ɗabi'a ce. Wallahi ba da abin da annabi ya rinjaye sai da kyakkyawar ɗabi'a, sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake yaban shi da wannan, yake cewa walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Da a ce kana da mummunan hali ya Rasulullahi, kana da tsaurarawa, ai da duk sun watse, da ba za ka samu ko mutum ɗaya ba. Shine Samarkandi yake cewa ai zakkarahumullahu minnatahu, Allah yana tuna musu ne, yana ambata musu, yana tuna musu baiwarsa, sallallahu alaihi wa sallam. Annahu ja'ala rasulahu rahiman bil mu'minina, cewa ya sanya manzansa ya zamo rahiman, mai tausayi, bil mu'minina, ga mu'mine, ra'ufan, mai jin kai, rahiman, mai jin kai, ra'ufan, mai tausayi, layyinal janibi, mai tattausar zuciya, shine layyinal janibi, sallallahu alaihi wa sallam. Na
ولو كان فظا خشينا في القول لانفضوا من حوله.
Kaji ko? Yace walau kana fazzan, da a ce annabi ya kasance mai mummunan ɗabi'a, khashnan ba kashinan ba, khashnan fil qawli, annabi ya zamo mai tsaurarawa cikin magana, in zai faɗi abu sai ya tsaurara. Fatawar manzon Allah irin mai tsaurin nan ce. Yace la tafarraqu min hawli, wala duk da sun watse daga gefen manzon Allah da ba za ka samu kowa ba. Na
ولكن جعله الله تعالى
Haka Dahaku ya faɗi wannan magana. Waye Dahaku?
وقال تعالى
Huwa Ibnu Muzahim. Dahaku shine dan Muzahim. Shi Dahaku wani sahabi ne na annabi wanda in ana yaƙi, idan annabi ya ware mutum 100 nan gurin, to Dahaku shi kaɗai zai ware a nan gurin. Shi ɗaya ne amma yana reflecting na mutum 100. Masha Allah, sanda zuwa, bismillah. Shi ne Dahaku. Babban jarumi ne, babban jarumi ne. Na'am.
وقال تعالى:
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa:
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a. Da haka ne ja'alnakum, muka sanya ku, ummatan wasatan, ku zamo wata al'umma masu adalci, litakunu shuhada'a, dan ku zamo masu ba da shaida, alan nasi, ga mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma annabi zamo shine shaidan ku. Kaga al'ummar manzon Allah kenan.